Mata. Ni na sani ina yaro, na san yadda mahaifiyata take kula da babana. Kawai na san da wannan, ina iya tunawa yanzu a kwakwalwata. Sai Allah ya bashi damuwa, ya rabu da ita, ta riga shi tafiya. Sai Allah ya aura masa wata, ita ma ta rasu. Mahallin shahid, lokacin mun girma, dattijan nan shi babanmu kenan. Idan ita matar ta tafi kamar ganin gida, sai mu ga ya shiga damuwa, kuma ita kaɗai ne matarsa. Muka ce, "Baba, ka ƙara aure mana." Sai ce, "A'a, wannan ɗin mata isa." To yaya muka ga kaza? Sai ce, "Ita take mun kaza, ita take mun kaza, ita take mun kaza, yanzu ba ta nan. Gidanta a cike da yara da ba su abinci da kulawa da mai gidanta, kaza kaza." Mu kanmu muna yara, in ta masa wata irin miya, sai mun zo muna su da tukunyan nan. Kashi tsoho ne, amma ta tsaya ta kimtsa shi sosai. Wata rana kawai yana abin sai muka ga ya ce zai yi tafiya. Ce, "Ina za ka je?" Ce, "Zan je in ɗauko ta." Da kanka baba za ka je? Bari mu je mu ɗauko. Ce, "Ya, zan je in ɗauko ta." Wallahi da kansa ya tafi ya je taho da ita. Me yasa? Saboda tana kyautata masa. Amma yanzu kin san ke akwai matar da za ta tafi, ce, "Yaushe za ki dawo ne?" Sati 2. Sai ya ce, "A'a, ki wata 2 da Allah, saboda bala'inki fitina." Ya ce, "Wallahi in Allah ya taimake ni ta yi tafiyan nan, na fi samun nutsuwa." In kin ga mijinki kin yi tafiya, kin ba shi sati 2, ya ce ki wata 2, ko ya ƙara miki wasu satuttuka, to wallahi akwai matsala. Ya gaji da ke, zaman 'ya'ya kike kawai, sai dai in wata larura. Amma duk inda namiji yake jin daɗin matarsa, malama, idan ta tafi so yake ta dawo, ta dawo, ta dawo, ta dawo. Amma in kin zama mai shan mai, mai zuƙa, mai takurawa, mai fitina, mai kaza, to ba yanda za a yi da ke. Kin zama karfan kafa saboda kin tara yara, manyan yara, kar a haɗa masa zanga-zanga a gida. In ya samu ya danna ki, to sai ya dan samu hutu. Kin samu matsala wallahi. Ku yi wa yadda mazajen ku za su so ku, su ƙaunace ku, su girmama ku, su mutunta ku.